Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sauraro, ana wata ga wata. Mahaifiyar Maryam ta kai ƙarar Dr. Mai Nasara zuwa kotu. Sai dai a yadda bisani suka je kotun nan. Sai dai mahaifiyar Maryam ta ce Mai Nasara ya saki 'yarta Maryam kenan. Idan ba haka ba za ta sa a ɗaure shi. Sai dai ganin ta ga Dr. Hasiya ta samu ciki, ita kuma 'yarta ba ta samu ba har yanzu, wata kwanjiwa ce. Shi ne hassada da ƙeta ta shiga ciki. Sai dai ta ce dab take da Mai Nasara ya yanka alaƙar aure tsakanin 'yarta da su. Amma Mai Nasara ya ce ba fasawa ko ɗaya, shi yana son matansa guda biyu, da Maryam da Dr. Hasiya. Sai dai Mai Nasara ya ce shi da Maryam mutuka raba ne ba rabuwa. Ita ma Maryam ta goyi baya da mijinta, ganin ta ce ita tana son shi a haka, kuma ita ta ce ma ya auro wata. Sai dai Dr. Asiya yanzu ta samu ciki har tana za ta haifi ɗa namiji. A hirta hankalin Mai Nasara ya tashi gabaki ɗaya. Sai dai ita mahaifiyar Maryam ta riga ta ma kai su ƙara zuwa kotu. Amma mai sauraro, sai ka gyara zama don jin ƙawataccen labaran nan. Amma muna mai roƙonka don Allah, idan wannan ne kasance zuwanka na farko wannan tasha mai suna Duniyar Shari TV, muna mai roƙonka da Allah ka danna mana alamar ƙararrawa da subscribe. Mun gode. Ita dai Maryam bata ce komai ba har yanzu. Har ta ce da mijinta ita kawai a bar mata abinta. Ita ma a sannu a hankali Allah zai yi ta haifi wani. Sai dai Dr. Asiya ita dai bata ce komai ba. Ta ce idan Allah ya sa suka haifi ɗa za ta saka mai suna Dr. Mai Nasara. Sauraro, kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawa ko liking. Mun gode.